محمد في الآخرين، وصلى على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد الفاتح الخاتم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. An wa masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Alhamdulillah, muna masu godiya ga Allah da Allah ya ƙara ba mu rai da lafiya, gashi muka zo za mu ci gaba da karatun nan namu mai albarka a wannan gida mai albarka tare da 'yan uwa manya masu albarka, wanda yake ban gushe ba kullum na roƙa mana Allah, Allah ya ba mu ikhlasi abin da muke yi, Allah kuma ya ba mu ikon yin aiki da abin da muka karanta, ya azurta muka karɓa alfarma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar da kullum nake faɗa, an za mu fara karatu, shi ilimi, amfanin ilimi aiki da shi. In aka yi ilimi aka yi aiki da shi, sai ya zama wa mutum alheri da kyakkyawan tanadi ranar gobe kiyama. Idan aka yi ilimi ba ya aiki da shi ba, sai ya zama wa mutum wato mummunan tanadi ranar gobe kiyama. Ƙarƙashin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa alqur'anu hujjatun laka aw alayka, qur'ani hujja ne gare ka ko kuma hujja a kanka in baka yi aiki da shi ba. To Allah ya ba mu ikon yin aiki da abin da makaranta. Alhamdulillah, yan uwa, yau muna 15 ga watan Zulqa'ada, hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda ya daidai da 2 ga watan Mai shekarar miladiya ta 2026. Karatunmu na fiqihu na risala, muna cikin babi jami'i wanda yake mun gangaro mun taho ƙarshe ma da malam yayi shi. Babi ne jami'i da yayi shi akan matsaloli na sallah. Yayi babi jami'i akan matsaloli na sallah, kamar da tunda muka shigo farkon babin nake faɗa, kamar da malamai suke faɗa, matsala ta sallah haƙiƙatan ko mubasharatan, ko kuma matsala ta sallah hukuman, ko kuma ba mubasharatan ba. Ko da kaga ya shigo da wani abu wanda kai tsaye za ga kamar ba magana yake akan sallah ba, a to ya ta'allaka da sallah, wannan abun shi sa ya kawo shi. Karatun da muka yi wancan satin, mun taso daga inda malam yake gaya mana, yake cewa idan mutum yana yin alola sai ya tuna ya yi nisa, ya tafi har ya wuce wanke fuska, sai ya tuna misali bai kurkura baki ba, bai shaƙa ruwa ba, bai yi shafa kunne ba, wanda wa'annan abubuwan duk sunnonin wato alola ne. Yace to idan wannan a kusa ne, sai ya aikata wannan abin shi kadai. Bayan ya gama alolar tasa, sai ya aikata wannan kurkura bakin da shaƙa ruwan da shafa kunnen, ba kuma zai maimaita abin da yake wato bayansa ba. Ma'ana ya riga ya wanke kafa ya komai, to ya tuna ashe bai kurkura baki ba, bai shaƙa ruwa ba, bai kuma shafa kunne ba, to sai ya kurkura baki, ya shaƙa ruwa, ya shafa kunne, ba tare da ya sake wanke fuska ba, ko ya sake wanke hannu, ko ya sake wanke kafa ba. Idan kuma wannan ya yi tsaho, a har ya riga ya gama alola ma, mun faɗa, na faɗa a baya cewar malamai abin da suke nufi da tsaho shine mutum har gaɓoɓin alolarsa sun bushe, to wannan abu ya yi tsaho. Inda kuma suka ce abu bai tsaho ba, ya zama na akwai danshin ruwan alola bai bushe a gabansa ba. To in abin ya yi tsawo har gaɓoɓinsa sun bushe, to ya aikata wannan kurkure bakin da shaƙa ruwan da shafa kunnen saboda abin da ke gabansa ba abin da ke bayansa ba, ba kuma zai maimaita abin da ya sallata da wannan alolar da ya manta mata wannan kurkure bakin da shaƙa ruwan ba. Duk na yi bayani da gurgudu, wannan maimaita mana karatun da muka yi ne baya nake yi. Malam ya ce kuma wanda ya yi sallah a bagire tsarkakakke, akan tabarma ne ko kan abar sallah ko wani abu, amma a gefen wannan tabarmar ko abar sallah ko meye akwai kuma najasa a gefe, amma bata zo jikinsa ba, tana gefen jikin abar sallar, dardumar da yake sallah a kai tsarkakakkiya ce, amma a gefenta a jikinta din akwai waje kuma ga najasa nan a kai. To ya ce malam ya ce wala shay alaihi, wannan ba komai a kansa. Ma'ana ba za a ce sallarsa ba ta yi ba, illa iyaka kamar yadda na faɗa wancan karatun, ba haka aka so ba. In ana da ikon a gusar da ita, a gusar da ita. Haka nan mara lafiya idan ya zama a shimfiɗar da yake rashin lafiya akwai najasa, to babu laifi, saboda yana jinya akan wannan shimfiɗar, ta yiwu a nan yake yin bauli, wanda yake ana ake kamar abin bauli yayi, to baulin nan yana iya fallatsa ya tartsatsa har ya ɗiga akan shimfiɗarsa. To ba laifi ya shimfiɗa wata abun shimfiɗa ko wani wato tufafi tsarkakakke amma mai kauri akan wannan shimfiɗar tasa, ya sallah akan wannan shimfiɗar tasa. Haka nan sallar mara lafiya, malai yake gaya mana, idan yana da iko yayi a tsaye, yayi a tsaye. In ba shi da iko a tsaye, yayi a zaune. In ba shi da iko a zaune, yayi a zaune. In ba shi da iko a tsaye, yayi a zaune. Amma a zaune nan in zai yi, ya harɗe kafarsa, haka aka fi so.
Idan ko ba haka ba, to ta dindadi ya so. Na yi mana tafsilin wannan a tsayen nan istiqlalan ne ko istinadan. Yaman halin guda biyar ne, ko dai a tsaye istiqlalan, ko a tsaye istinadan, ko a zaune istiqlalan, ko a zaune istinadan, au ala janbihil aymani, au ala janbihil aysari, au ala zahri. A tsaye istiqlalan daban yake da a tsaye istinadan, a zaune istiqlalan daban yake a zaune istinadan. Kaga guda huɗu kenan. Amma ala janbihil aymani aw ala janbihil aysari aw ala zahri, wannan abu ɗaya ne kawai. Ma'ana yana da iko ya sallah a tsaye bai jingina da komai ba, yayi a tsaye ya jingina ba shi da sallah. Yana da ikon ya sallah a zaune bai jingina da komai, yayi a zaune ya jingina wani abu, ba shi da sallah. Amma yana da ikon ya sallah a gefensa na dama sai yayi a hagu, wannan ba komai. Ko yana da ikon da zai sallah a gefensa na hagu sai yayi a na dama, wannan ba komai. Ko yana da ikon zai yi a gefensa na hagu ko na dama, amma sai ya kwanta rigingine, wannan ba komai. Tafsilin abin yana da yawa, wajen guda takwas ne, duk na yi mana a wancan karatun namu da ya gabata. Ina malai ke cewa to in kuma ba shi da ikon ya sujada, ba zai iya ɗora goshin sai sujada ba saboda harin rashin lafiya, to yayi ima'i, yayi nuni da ruku'unsa da sujadarsa, amma sujadar tafi saukuwa akan ruku'unsa. Ma'ana in ya zo yin sujada a zaune zai iya yin sallah kawai ya harɗe. To in ya zauna ya harɗe ɗin nan zai yi ruku'u, yayi ruku'un haka ya nuni, ya ɗago, in zai sujada ita ma nuni zai, amma sujadarsa tafi yin ƙasa akan ruku'unsa don ya bambance tsakanin sujada da ruku'u. Bari ma malamai suna faɗa, na faɗa a wancan karatun cewar in dai a zaune zai sallar gaba ɗaya har to in zai ruku'u ya zama hannayensa suna kan guyoyinsa, suna kan cinyarsa. Amma in ya zo sujada ya ɗauke su da kan cinyar, ɗora su akan ƙasa, ya nuni cewar wannan sujada yake yi. Yawwa. Malam ya ce kuma idan ba yana da iko yayi a bisa gefensa na dama, ima'an yayi, in ba shi da iko yayi a bayansa, duk yadda yake da iko ya aikata. Ita dai sallah ba za a jinkirta ta ba, in dai yana cikin hankalinsa ya sallace ta yadda yake da iko. To a nan muka tsaya a karatunmu, za mu ci gaba da karatunmu na yau. Malam ya ce wa in lam yaqdir ala masil ma'i libararin bihi aw li annahu la yajidu man yunawuluhu iyahu tayammama. Malam ya ce idan mutum wanda zai yi sallan nan, wato wajen ɓangaren can ya gaya maka zancen alula, ya gaya maka kuma ga yadda za a yi sallah mara lafiya, ko dai ya a tsaye istiqlalan aw istinadan, ko a zaune, ko kuma a gefensa na dama ko na hagu, ko a bayansa, ko a rubda ciki ma, domin duk na yi bayani wancan satin akwai yadda za ta kai a yi ta ma a rubda ciki. To idan kuma ya zama na alular da zai yi ba shi da iko a bisa shafar ruwa libararin saboda wata cuta bihi da take tare da shi, ko dai ba shi da lafiya in ya taɓa ruwan nan zai ƙara masa cutar nan, ko kuma a lafiyar salau amma ana wani irin sanyi wanda in dai ya alola da wannan ruwan to insha Allah mura za ta kama shi mai tsanani, ko kuma wannan rashin lafiyar mura nan da yake yi maimakon yana raja'in gobe ko jibi ma insha Allah zai warke, to idan ya alola da ruwan nan za ta iya ɗaukan sa sati guda ma ko kwana 5 bai warke ba. To wannan hukuncin sa yayi taimama. Wani zai ga cewar ana babi jami'i na sallah kamar yadda na faɗa a farkon babin, me ka zancen taimama? Kamar yadda na faɗa ne a baya cewar duk abin da kaga malam ya kawo, ko dai hukuncin sallah ne hakikatan a bayyana gashi harkar sallah ce, ko kuma abin da yake sade da sallah ne. Domin kaga alola, ai sallah ba za ta yi ba sai da alola. To alola ma ita kuma akwai wani makofin alola, mutum ne ba zai iya alola ba, to akwai wani abu da shari'a ta kawo maimakon alola, shine taimama. Ashe a nan mahallin ya kamata ya magana taimama tunda tana jikin alola, tunda ya magana alola zai magana taimama. Kuma sannan idan muna bin karatun ba mu manta ba, a can baya ya yi mana babi guda na taimama, ya faɗi yadda ake taimama da komai. To a can ƙarshen babin ya faɗa ya ce akwai wasu matsalar taimama da zai faɗa a cikin babu jami'u fi salati. Ya gaya mana zaman a can farkon, duk wanda ya ɗauko ya duba babin taimama zai ga ya faɗa. To wannan malam ya zo da abin da ya yi alkawari da shi ne, ya ce daman zai kawo wasu matsaloli na taimama a cikin babin jami'un lissalati. To gashi yana faɗa, shi ne ce wanda in ba shi da iko a bisa shafar ruwa saboda wata cuta da ke tare da shi, aula annahu la yajidu man yunawilu, ko a'a yana kwance ba shi da lafiya, gashi a kwance ga ruwa can yana kallo, ba zai iya tashi ya ɗauko ruwan nan ba, kuma ba wanda zai iya ɗauko ruwan nan ya kawo masa iyahu, ta yammama, to sai ya taimama. Fa in lan yajid man yanaluhu turaban, to shikenan zai yi taimaman nan, sai ya zamana bai samu wanda zai miko masa turbayar da zai yi taimama da ita ba. Gashi dai taimama zai yana zaune bai da lafiya, bai samu wanda zai miko masa turbayar da zai taimama da ita ba, ko dutsen da zai yi taimama da shi. Duk mun san dai da abin da ake taimama, mun yi wannan babin a can baya, ba za mu dawo maimaita shi ba. Bai samu wanda zai miƙo ma abin da zai taimama shi ba, malai ce to tayammama bil haidi ila janbihi, to sai ya taimama da garin da yake gefensa.
Domin yana kwance akwai garu a gefensa, to yayi taimama da garin nan da yake gefensa in kana dinan. Amma idan garin nan ya zama da ƙasa aka yi wannan garin, ba wani abu na sana'a da ya hau kan, ma'ana ba wani abu da ɗan adam ya sana'anta shi ya hau kan jikin garin, to sai ya taimama da garin. Au alaihi ɗinun, ko kuma a garu ne na siminti, bulo ne na siminti, bulo ne na siminti ba na ƙasa ba, kuma aka shafe shi da siminti, amma bayan an shafa simintin, ko saboda wani dalili ko saboda wani ado, sai aka kawo ƙasa ko makuba ƙasa aka shafe a saman wannan abin da aka shafe, to wannan ma zai iya taɓa ya taimama da shi. Fa in kana alaihi jussun, gashi malai yana faɗa, in ya zama garin nan shi kansa garin, tubalin da aka yi garin da shi na ƙasa ne, yaɓan da aka yi ƙasa ne, amma sai ya zamana a jikinsa akwai jussun, akwai siminti, au jirun, ko kuma akwai farar ƙasa an shafa, fala ya tayammamu bihi, to wannan ba zai taimama da shi ba, tunda in ya tashi tabawa ba garin zai, ba ƙasar zai taba ba, zai taba wannan simintin ne ko zai taba wannan farar ƙasar ne, to wannan ba zai taimama da shi ba. Wal musafiru ya'khudhuhu al waqtu fi dinin habhabin la yajidu aina yusalli falyanzil ala dabatihi wa yusalli fi. Haka nan mala ya ci gaba, ya gama da zancen taimama, da ya magana alura, ya magana taimama, ga yadda mutum zai taimama mara lafiya, sai ya ce to mutum ne matafiyi, ya khudhuhu al waqtu, sai lokaci ya kunci gare shi. Abinda yake nufi ya khudhuhu waqtu, ba wai da lokacin sallah ya shigo ba kawai, a mutum ne matafi yana tafiya akan dabbarsa, kuma ya zama yana cikin tafiyar nan ya zo wajen da yake duk cabalbali ne, yana tafiya a cikin cabalbali, ko kuma kamar yanzu zamanin da muke ciki, yana tafiya ba akan titi ba ne, ba akan kwalta ba ne, yana tafiya ne a cikin turbayar ƙasa a cikin motarsa. Lokaci kuma ya ƙure masa na sallah, lokaci ya ƙure har ya kusa zai ƙoshi zai fita, kuma yana cikin fiɗinin habhabin, yana cikin caɓalɓali wanda yake in ya sa ƙafa sama za ta iya limiya. La yajidu aina yusalli, bai samu inda zai yi sallah ba, ba zai in ma ya tsaya akan abin hawan nan tasa, ba zai samu inda zai tsaya akan ƙasa ya sallah ba. Fal yanzul an dabbati, to ya sauko akan dabban nan tasa, ko kuma mota ce ya fito daga cikin motar nan tasa, wa yusalli fihi, ya sallah a cikin caɓalɓalin. Eh, sallah a cikin caɓalɓalin haka zai sallah, amma ga yadda sallar take: wa yusalli fihi qa'iman, ya sallah a tsaye, yumu bis sujudi a hafara min ruku'i, amma da ruku'u da sujada duk ima'i zai. Eh, saboda caɓi ne, misali in ya fito zai sa kafarsa za ta shiga cikin wannan caɓin, ba zai yi ba in ya zauna akan caɓin nan zai ɓata jikinsa gaba ɗaya, ba ma zai yi ya ɗora goshinsa ya sujada akai ba. Shikenan sai ya fito, amma ya sa kafarsa ya taka wannan caɓin. In ya taka wannan caɓin, ya sallasa a haka ƙa'iman a tsaye, yumu bis sujudi, ya yi ima'i da sujada a hafara min ruku'i, amma tafi ƙasa daga ruku'u. Malamai suka ce akwai tafsili a nan. Malam ya haɗe karatun ne yadda abin yake, mutum ne yana tafiya kamar yadda ya faɗa, in akan dabba ne, tafiya ce take akan dabba, akan raƙumi ko akan doki, ko kuma kamar yanzu mai magana akan yanzu abin da muke ciki, mutum ne yana tafiya akan abin hawansa, babur ne ko keke ne ko kuma a mota ce, amma wajen da zai ke cikin tafiya caɓi ne, ba zai iya tsaya a yi sallah a wannan caɓin ba. To in ya tsaya, ya tsaya akan abin hawan nan tasa, ba zai sallah a cikin abin hawansa ba. Sallah farilla malam yake magana akan wannan. To zai fito cikin wannan caɓin ya sa kafarsa a cikin caɓin. Idan caɓin iya kafarsa ne, iya kafa ne kawai, misali kafarsa ta libe a cikin caɓin, to zai yi ruku'unsa daidai, ba zancen ima'i a ruku'u. Zai yi ruku'u daidai, ya ruku'unsa, ya yi tasbihi, ya ɗago daga ruku'u, to wajen sujada ne sai ya yi ima'i. Yawwa, malam abin da yasa ya haɗe karatun ne a nan, shi da ya ce wai sallafi qa'iman yumi bi sujud a fara min ruku'i, in ya zama cabun kuma ya wato ya shanye shi, domin duk abin da ka ji malamai sun kawo zai yi, eh, ya shanye shi har ya kai wajen kirjinsa ko ya kai wajen cikinsa, wanda ba zai yi ma ya ruku'u ba. Idan ya ruku'u to fuskarsa za ta shiga cikin cabin, to a nan ne sai ya yi ima'i da ruku'u, ya yi ima'i da sujada. Amma ya zama na ima'in da zai na ruku'u kamar misali ya haka, in sujada ce kuma ya ƙara yin ƙasa, yadda zai nuna sujada ita ce tafi ima'i ga ruku'u. Yawwa, wannan duk in zai yiwu. Idan ba zai yiwu ba ma ima'in, kamar yadda zai faɗa mana a gaba, a halin mara lafiya, a wannan halin mai tafiya, a shi wannan caɓin ya shanye shi har ya zo wajen wuyansa, wanda yake duk abu ne zai yiwu a laruratan, ba abin da ba zai yiwu ba, ko wani abu ne ya sa aka sa shi a cikin caɓi aka yi wannan. Wannan malam yana so ya nuna mana, shari'a tana nuna mana ba fa wani lokaci da mutum zai zama yana cikin wani hali inda yana hankalinsa a cewa an ɗauke masa sallah, babu wannan. Sallah kawai dole mutum ya yi ta. To yana cikin wani abu, ko ruwa ne ma misali, Yana cikin ruwa, ruwan ya kama hauya wanda ba zai yi ba, ga lokacin sallah yana kallo rana za ta faɗi, gashi nan bai yi la'asar ba, kuma ya san ruwan nan yana tafiya, bai ga inda zai ƙare, ya san cewar har rana ta faɗi bai ƙare ba, to anan zai tsaya ya sallar la'asar. To anan wajen ba zancen ima'i da ruku'u da sujada, zai yi ima'i ne a zuciyarsa da niyya, ya tara sallah, ya karatun Fatiha, ya gama karatun Fatiha, ya karatun sura. In zai yi ima'i da ruku'u, ya yi da kansa, ya yi ima'i da kansa da ruku'u, ya yi ima'i da sujada. In ma haka da kan nasa ba zai yi ba, ya yi ima'i a zuciyarsa da tunaninsa da idansa, zai yi ima'i da ruku'u. Amma dai in dai ima'in nan zai yi, dole ya nuna cewar ruku'un nan ya fi yin ƙasa akan sujada, ai sujada ta fi yin ƙasa akan ruku'u. Kamar yadda yake haka mai ruku'u, kaga ai a tsaye yake ruku'u, amma sujada ko sai mutum ya silmiya ya kai goshinsa ƙasa. Fa in lam yaqdir an yanzil fihi, idan kuma a to ba zai yiwu ma ya iya saukowa daga dabban nan tasa ba, ba zai sauko daga dabban nan tasa ba, zai iya saukowa ma daga kan wannan dabbar tasa ba, ba zai iya fitowa daga dabban nan ya sauko ya sallah ba. Malamai suka ce anan ba halin da zai kai a ce mutum ba zai iya sauka daga abin hawansa ba, to sai dai harin rashin lafiya. Amma in dai ba harin rashin lafiya ba, zai iya fitowa, ko ruwa ne ya shiga cikin ruwan, ko caɓi ne ya sa kafarsa a cikin caɓin, wannan haka zai yi. A sai dai kuma a harin rashin lafiya da daman kafafuwansa, ko da ya fito waje ma in ba wajen caɓalɓali ba ne, a zaune zai yi sallar. To shine illan ya kadar an yanzu ba zai iya sauka ba bi sallah ala dabbatihi, amma ya sallah akan dabbarsa ko ya sallah a cikin abin hawansa, shine motarsa, ilal qiblati, amma ya zama tana kallon alqibla. Eh, ya zama tana kallon alƙibla kuma an tsaida abin hawan. In dabba ce a tsaida ita ta kalli alƙibla, sannan ya sallah a halin rashin lafiya, ba dan halin tafiyar ba. Eh, ba halin tafiya ce za ta sa ya sallah akan abu, a halin wannan rashin lafiya ce sa ba zai iya fito. In dan halin tafiyar ne zai tsaya a nan wajen ya fito daga abin hawan nasa ya sallah a nan. Allahumma sai dai ko halin rashin lafiya, malamai suka ce ko halin tsoro, cikin daji ne yana tsoron in ya tsaya akan dabban nan, ko kuma abin hawan ne ya fito daga abin hawansa ya tsaya, wani naman daji bai amince ba zai iya zuwa ya far masa, ko kuma wasu wanda yake masu mummunan hali za su iya su far masa, to wannan sai ya sallah a cikin abin hawansa, amma a rufe ya zauna a cikin mota ce, amma ta fuskanci alƙibla, kuma kai ya zama ya sallah tana tafiya, sai an tsaye da ita. Ne sai an tsaye da ita sannan zai yi sallah. Walil musafiri an ya tanaffala ala dabbatihi fi safari. Waccan magana da malai yake yi duk akan maganar sallah farilla ne. Ta nan za mu gane yanzu wani abu da mutane suke yi a yi sallah a cikin jirgi gaba ɗaya bata inganta ba. Eh, ƙwarai kuwa, ba ta inda sallah a cikin jirgi za ta inganta. Wannan ana magana akan sallah akan dabba ne ko akan wato abin hawa ko na mota ko wanda yake yayi ilsaki da ƙasa. Jirgi ko bai ilsaki da ƙasa ba, a sama yake. Sallah akan a cikin jirgi ba ta inganta ba. Yanzu masu sababbin fatawa ne suka kawo za a yi sallah a cikin jirgi, ko sanda jirgi ya fara tashi a tarihin duniya ai ya fi shekara ya kusa ya fi 100. Tashin jirgi ya fi 100, ba malamin da ya ce za a yi sallah a jirgi ba kwanan nan wahabiya da suka kawo za a yi yin sallah a cikin jirgi ba, amma ba malamin da ya ce za a yi sallah a cikin jirgi saboda bai yi ilsaki da ƙasa ba. Duk abin da za ka yi sallah a kansa sai ya yi ilsaki da ƙasa sannan za ka yi sallah a kansa. Walil musafir an yi tarafala ala dabbatihi fi safari. Malam ya ce ya halatta ga matafiyi ya nafila akan dabbarsa fi safari a halin tafiyarsa. A halin tafiya mutum yana tafiya, waccan magana da yayi mutum ba zai sallah a dabba ba sai ya fuskanta ita alƙibla, sai an tsaye da ita, wannan sallar farilla kenan. Amma sallar nafila mutum zai iya yi akan dabbarsa a cikin halin tafiyarsa ma, haisu ma tawajjahat bihi, din da ta tafi da shi, din da ta juya shi zai sallarsa akan dabbarsa. Amma shi ma sun faɗa akwai tafsiri, sai ya zamana in zai tada sallar zai harama zai tsaye da dabbar, kuma sai ya fuskanci alƙibla ya harama ya tara sallar, shikenan sai ya sake ta tafi. To haka yanzu mota ce sai ya tsaye da ita ya fuskanci alƙibla ya tara sallar nafilfili fa ba farilla ba. Shi ma kuma a wannan nafilan ma an yi saɓani. Wasu malamai sallar tun daga sahabban manzo Allah Abdullahi bin Umar ya nuna cewa sallar nafilan ma ba za a yi, mutum ba zai sallar nafila akan dabbarsa ba sai ya zama da daddare ne ba da rana ba. Inda rana ne ya haƙura da dubu ta nafila, ai shi matafiyi ne, Allah zai iya rubuta masa komai, ba wani can wani zafin addini. Baka kai sahabban manzo Allah zafin addini ba. Yawa ba zai haƙura duk wata nafila sai dai in nafilar dare ce ya saba wurin sa na dare kuma tafiya tsayuwa ba za ta yiwu ba, to zai yi sallar sa akan dabbarsa. Shi ma kuma hujja saboda an samu manzo Allah yayi haka sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah yayi sallah akan dabbar sa ta inda ta juya da shi yana sallah akai, amma kafin mutum ya tayar sai an tsaye da dabbar ta fuskanci alƙibla ya harama ya tara sallah, sannan kuma sai ya sake ta ta ci gaba. In mota ce ma haka zai yi, sannan sai ya ci gaba da sallarsa. Kuma di haisu ma ta wajjahat bi, inda ta juya da shi sallarsa ta yi. In kana safaran taqassara fihi salatu tuqsaru fihi salatu afwan. Idan kuma tafiyan nan da mutum zai yi wato sallah ta nafila akan abin hawansa sai ya zama tafiyan nan wacce za a yi kasaru ce.
Idan nisan tafiyar bai kai ai kasaru ba, to mutum ba zai nafila akan abun hawansa ba. Ya je ya dawo, duk nafila da zai yayi nafila da zai. In tafiyar ba ta kai burdi 4 ba, burdi 4 shine mil 48, mil 48 shine kilomita 72. Idan ba ta kai kilomita 72 ko abin da ya sama da haka, to mutum ba zai nafila akan abin hawansa ba. Wal yutir ala dabbatihi in sha'a. Haka nan mutum zai iya yin wato wuturinsa akan dabbarsa in sha'a, in ya so, tunda zai sa na nafilarsa ta dare. To haka wuturi ma, duk ƙarfin wuturi, domin abin da yasa malam ya kawo wuturi, wani zai ga cewar tunda an ce dai za a iya nafila akan dabba, ai duk wata nafila ma ta shiga. A ita nafila hawa hawa ce, ƙarfi ƙarfi ce kuma. To wuturi tana da matsananin ƙarfi, shi yasa ce to ko wuturin ma mutum zai iya yin ta akan dabbarsa. Wala yusallil faridata wa in kana maridan, ba zai yi sallar farilla ba akan abin hawa, wa in kana maridan, ko mara lafiya ne, illa bil ardi, sai a ƙasa, dan dagar ya ƙasa. Kaga malam ya ƙara maimaita, malamai suke cewa me yasa malam ya ƙara maimaita magana? Ai kamar a baya ya haɗa magana da za ta fahimci duk wannan, to amma ya dawo da magana ne dan a san muhimmancin abin. Mutum ba zai sallar farilla akan dabbarsa ba illa bil ardi, sai a ƙasa, illa an yakuna in nazala salla jalisan ima'an, kamar da na faɗa ɗazu a baya. Sai dai in ya zamana zai sallar farilla akan dabbarsa ko akan abun hawansa, in kuma mara lafiya ne, sai dai daman in ya zama idan ma ya tsaye da dabbar tasa ko idan ya tsaye da abun hawan nasa, to fitowa zai kuma yi sallar a zaune saboda halin rashin lafiya ba zai iya tsayawa ba. To wannan idan dabbar ta tsaya ko aka tsaye da abin hawan nasa aka fuskantar da shi alƙibla, to wannan zai iya yin sallah akai. Wali salli ala dabbati, wali salli ala dabbati, sai ya sallah akan dabban nan tasa ko akan abin hawan nan nasa, ba'da an tuqafa lahu, bayan an tsaye masa da dabban nan tasa, wa yustaqbala bihal qiblata, kuma ya fuskanci alƙibla da ita. Ka kamar in mota ce, in ma mota ce mutum yana tafiya, sallah ta kama shi ta farilla, zai yi a cikin abin hawansa, wanda yake idan an tsaya ma za a yi sallar a wajen da aka tsaya, to ko da an fito da shi saboda halin larurar rashin lafiya a zaune zai yi sallar, to zai iya yin sallarsa a cikin mota, amma a tsaye da motar ta fuskanci alƙibla, a tsaye masa da ita ta fuskanci alƙibla, ya tara sallar sai ya yi sallarsa a zaune, tun da daman ba zai iya tsayawa ba. Ima'i zai da ruku'u, ima'i zai da sujada, sai ya sallar tasa, ya yi ima'in nasa, ya gama, ya idar da sallarsa, sannan kuma a hau tafiya. Wannan sallar farilla malai yake nufi. In sallar nafila ce, ya faɗa a baya, wannan za a iya yin sallar nafila in abin yana tafiya, amma ita ma kafin a fara yin sallar sai an tsaya ta fuskanci alƙibla, an yi kabbara harama, an tayar, sannan kuma a ci gaba. Wallahu ta'ala alam. Za mu shiga cikin wani sabon hukunci kuma, wa marra afa ma al-imami kharaja fa ga sallar daba. Alhamdulillah, za mu maimaita karatu. Kadir alamar silma'i mai sallah, idan mutum ne ba zai iya taɓa ruwa ba, ba shi da iko a bisa shafar ruwa, libararin bihi, saboda wata cuta da take tare da shi, aw li annahu la yajidu man yunawiluhu iyahu, ko kuma a ga ruwan zai iya yin alwala da ruwan, amma ba zai samu wanda zai miƙo masa ruwan ba, shi kafarsa yana da larura, ba zai iya taka ya ɗauko ruwan ba, ba zai iya zuwa ya ɗauko ruwan ba, kuma bai samu wanda zai miƙo masa ruwan ba, ta yammama, to mutum sai ya taimama. Fa in lam yajid man yunawiluhu turaban, idan bai samu wanda zai miƙo masa turba yadda zai taimama da ita ba, tayammama bil haidi ila janbihi, to sai ya taimama da garu da yake gefensa, in kana dinan, amma idan garin nan ya zama na ƙasa ne, au alaihi dinun, ko kuma akwai ƙasa akan garin. Fa in kana alaihi jussu, idan akwai wato siminti a jikin wannan garin, garu ne aka yi shi da tubalin ƙasa, aka yi yaɓe da ƙasa, amma aka zo aka shafe shi, aka yi ma filasta da siminti, au jirin, ko kuma a ba a yi ma filasta ba amma an sa farar ƙasa, ko kuma a da aka ma yi sa aka yi simintin aka yi filasta aka kawo farar ƙasa aka sa, duk biyun ma kenan, fala ya taimama bihi, wannan ba zai taimama da shi ba. Wal musafiru ya akhudhuhu alwaqtu fi dinin habhabin, matafi wanda lokaci ya kure masa. Abinda malai yake nufi da ya ce akhudhuhu alwaqtu, ba wai da lokacin sallah ya shigo, a mutum ne matafiyi yana tafiya a cikin cabalbali, kuma sai ga lokaci ya kure masa har lokacin sallah zai fita, na laruri ba ma na ikhtiyari ba, a na laruri. Misali na ba da misali da sallar asar, yana kallo ga rana za ta fita, shi kuma yana tafiya bai fita daga cikin caɓi ba, la yajidu aina yusalli, bai samu inda zai tsaya ya fito daga ko ya sauko daga abin hawansa ko ya fito daga abin hawansa nan mota ce ya sallah ba, fal yanzil an dabbati, to ya sauko akan dabbar tasa ko kuma ya fito daga abin hawan nasa, wa yusalli fihi qa'iman, ya sallah a cikin cabalbalin a tsaye.
Yumi'u bis sujudi akhfara min ruku'i. Idan cabalbalin ya kawo masa haƙƙirjinsa ba zai iya ruku'u ba, to yayi ima'i da ruku'unsa, yayi ima'i da sujada, amma sujadarsa tafi yin ƙasa akan ruku'insa, saboda sujada ita ce mafi ƙasa a bisa ruku'u. Idan kuma a cabalbalin iya ƙafarsa ne kawai, ya ruku'unsa lafiya lau, in ya ruku'unsa ya ɗago daga ruku'u kuma ya sujada ima'i. Wa ilan yuqadir an yanzila fihi, idan kuma bai sami ikon ya sauko a cikin wannan cabalbalin ba, salla ala dabbatihi ila alqiblati, ya salla a bisa abin hawansa dabban nan tasa, amma ta kalli alqibla. Walil musafir an yatarafala ala dabbatihi fi safari, mai tafiya halag ne ya samu yayi nafila akan dabbarsa ko akan abin hawansa fi safarihi, a halin tafiyarsa, haisu ma tawajjahat bihi, duk inda ta fuskanta da shi, amma ba zai tada nafilan nan ba sai ya tsaye da abin hawan nasa, ya fuskanci alƙibla, ya yi harama, ya tada kabara harama, sannan ya saki abin hawan nasa kuma ya tafi duk inda ta juya ma, wannan ba komai. In kana safaran tuqsaru fihi salatu, idan wato tafiyar a yi mata kasaru, in ta kai nisan da za a yi kasaru, to shine mutum zai iya yin nafila akan abin hawansa in dabba ne, ko kuma a cikin abin hawansa in mota ce. Amma in bata kai a yi kasaru ba, tafiya ce ba ta kasaru ba, to ba zai yi nafila a cikin abin hawansa ba. Ko kuma malamai suna karawa tafiya ce ta saban Allah. Eh, mutum ne zai tafiya, Allah ya kiyaye mu, tafiyar nan ya san saban Allah ne, za a je wani waje da za a yi saban Allah ne, ko ma abin da za a je a yi ba saban Allah ba ne. Misali, zai tafi kallon wata bal, misali za a je, ya san ya je ya shiga stadium ɗin nan awa 3 za a yi, a zahar da la'asar duk ba za ta same shi ba sai an ta, to wannan tafiya ta zama ta saban Allah. To wannan ba zai yi ƙasar a wannan tafiyar ba, ba zai yi duk wa'annan abubuwan da yake rukusa na addini ba zai yi su ba. Eh, wal yutir ala dabbati, ya ce mutum kuma wanda yayi nafilan nan ta halatta a gare shi zai yi akan abin hawansa, ya iya yin wuturi ma a bisa dabbarsa ko abin hawansa in sha'a, idan ya so. Wala yusalli faridata, amma fa ba zai sallar farilla ba, in ka wa in kana maridan, ko da mara lafiya ne, illa bil arbi, sai a ƙasa, tantagare ƙasa. Kaga a nan maganar nan mata za ta fito ta zancen cewa ai sallah a jirgin sama, saboda jirgi bai haɗu da ƙasa ba, ba za a yi sallah a cikin jirgin sama ba. Illa an yakuna in nazala sallah jalisan, sai dai in kaga mutum yayi sallah akan abin hawansa ta farilla, ko yayi sallah a cikin abin hawansa mota ce ta farilla, to sai dai in ya zama mara lafiya ne, ko da an tsaye da abin hawar an fito da shi, zai yi sallar ne a zaune yayi ima'i, to sai yi sallarsa akan abin hawansa ko a cikin abin hawansa, limar bihi, saboda rashin lafiyar sa, fal yusalli, yayi sallah ala dabati, a bisa dabban nan tasa ko a bisa abin hawan nan tasa, ba da an tuƙa lahu, bayan an tsayar masa da wannan dabbar ko an tsayar da abin hawan nasa mota ce, wa yustaqbalu bi halqiblata, an fuskanci alqibla da ita. Wallahu a'lam. Alhamdulillah.